بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum yan uwa masu kallon mu. Kamar yadda muka ce, muna ɗauko ra'ayi ne na su malamai na Shi'a akan wannan ita matsala ɗin, wanda kowane malami yana tattauna a nazarinsa da fahimtarsa akan ƙadiyya ɗin. In ban manta, magana da ya gabata mun ce akwai tun da ƙarni na huɗu har zuwa ƙarni na takwas suna ƙin yadda da cewar akwai ƙari akan Ƙur'ani ko kuma akwai rage a Ƙur'ani. Har muka kawo maganganun shi mai littafi yake cewa misali jingina ma Shi'a cewa suna da Ƙur'ani, wannan zalunci ne. To nan sai ya ɗauko kuma har ila yau daga cikin waɗanda ya ɗauko maganganunsa a nan, yake cewa ga maganar Imam Khomeini quddisa sirruhu, shi ma ya magana akai Imam Khomeini, wanda misali da an ce mutum Imam Khomeini ne ko ɗan Shi'a ko ɗan sunna, abu ne sananne wanda baya buƙatar tarihi. Sai yake cewa shi Imam Khomeini yake cewa mawqif, ma'ana matsaya misali na al'ummar musulmi na wajen kare shi wannan Qur'ani, ma'ana ba Qur'anin kariya, bi jami'il kitabi wa hibzihi, ma'ana da wajen ba shi dukkanin Qur'ani ɗin kariya, ma'ana da kiyaye shi, wa dabdihi, da ma'ana dukkan wasu dab, ma'ana wasulinsa da wasu abubuwa da karatun da karanta shi da rubuta shi dukkansa. Wannan ya ce yana wannan ya isa ma misali ya zama misali dalili na lalacewan hujjan masu cewa misali yan shi yana da Ƙur'ani. Wannan shine maganar Imam Khomeini quddisa sirruhu. Yana magana cewa misali matsayuwar da al'ummar musulmi suka yi wajen al'ummar musulmi gaba ɗaya suka tsaye wajen mi shi kiyaye wannan Ƙur'ani ɗin, ɓangaren wasalinsa, ɓangaren ƙira'at ɗinsa, ɓangaren rubutunsa. Ya ce wannan kaɗai ma yana iya ya tabbata yana rusa ra'ayin waɗanda suke jingina ma cewar 'yan Shi'a na da Ƙur'ani, domin al'ummar musulmi tun daga zamanin Annabi har zuwa yau suna kula da lamarin Ƙur'ani fiye da yadda ba a tunani, fiye da kowane irin littafi, domin shine mafi girman mu'jiza daga cikin mu'jiza na annaba da Allah ya turo annabawa da shi. To al'ummar musulmi sun yi tarkizi a kai wajen kiyaye shi, wajen kula da shi. To ba yanda za a yi a iya samun kuskure a ce a cikin Ƙur'ani ko kuma ƙari a cikin Ƙur'ani, sai dai idan an mutum sai dai wahaminsa da tunaninsa ya gafarto akan wasu abubuwa, ya iya jingina wani abun da ba shi ba ne. To wannan kuma bai yiwuwa ka jingina wa mutane wasu tunani naka wanda su ba tunaninsu ba ne. Dole sai ka koma gare su ka tambaye su menene ra'ayinsu akai, sannan hadisan menene matsayinku akan wannan hadisai ɗin. To shi Imam Khomeini ya taɓa cewa wannan wasalin, wajen kiyaye wasali na Qur'ani din da kuma haddace Qur'ani din da rubuta shi, wannan shi kadai ma hujja ne wajen ga al'ummar musulmi cewa Qur'ani bayan da za a yi a samu ƙari akai. In ma mutum yana wahamin cewa an samu ƙari, to wannan gafala ce daga shi, ba daga waɗannan malamai na mazhabin ba. Wannan shine ra'ayi na Imam Khomeini quddisa sirruhu. Wannan lokaci kuma na fuskantar mu ko kuma yana hararar mu, za mu takaitu da haka insha Allah, sai dai zama na gaba za mu ci gaba da jalasa mu. Wa sallahu ala Muhammadin wa ali baitihi a tayyibin tahirin.